A tsawon shekara da shekaru al'ummar jihar Sokoto da kewaye suka kwashe suna kyamar cin naman akuya, musamman a cikin ƙwayar birnin Sokoto, cibiyar daular Usmaniya a Najeriya. Wanda ya zama dalilin na namijin ta bakin shugaban ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Dr. Mubarak Muhammad Bello, ma'aikaci a ma'aikatar lura da lahiyar dabbobi da inganta kiwon kihi a jihar. Domin neman bayani shin me ya janyo Sokoto ke kyamar cin naman akuya, wajen lahani naman akuya ke yi wa lahiyar bil'adama. Dr. Mubarak Muhammad Bello ya bayyana min cewa.
To, wannan shine abin da ake kira meat allergy, waton kusan cin nama ko ma sauran wasu abinciccuka ya danganta daga yadda Allah ya tsara jikin kowane mutum da kuma abin da jiki ne ke iya karɓa. Saboda haka ba wai ainihin akuya ta ɗauke da wani abu ba mai illa wanda ya kasance shi na ka zama sanadi. A wannan alaƙa ce ta jikin ɗan adam da kuma ainihin shi wannan naman. So wannan meat allergy ɗin ana samu ne, wasu ma ai za ka ga ƙwai abbe ci. Wani duk ya ci ƙwai yana iya sami hannan. Wani kuma za ka ga a madara ta abbe sha. Wani za ka ga kowa da irin nashi. To, abin da ya sa maganar ta shahara saboda wannan yanki namu, musamman na Sokoto da sauran zagayenta, sai Allah ya sa ya aje mutanen da ya kasance nan muhallin su yake, kuma sai ya kasance sukan yawan samun wannan ainihin wato reaction, hypersensitivity reaction ake kiran shi, wanda ya kasance idan sun ci naman akuya suna iya samun wannan ƙurarrajin su fito musu, wanda za ka ga ainihin ita samiha ai ko ba a yi magani ba ta ɗan ɗauki lokaci tana iya warkewa.
Wasu sukan shafa sabara kuma sai ta ɓace.
Yauwa, akwai ainihin kuma ainihin allurori da ake yi da magunguna da aka wanda ya kasance kai tsaye idan an yi za abin zai wuce.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Bandi Ƙofar Kore, Haske TV, daga Sokoto a tarayyar Najeriya.